Cikin shirin Taskar VOA na wannan makon, muna ɗauke da rahoto akan yunkurin da hukumomi ke yi a jihar Borno a arewacin Najeriya na sake buɗe makarantun da 'yan Boko Haram suka lalata a baya. Hukumomin lafiya a jamhuriyar Nijar sun fara aikin rigakafin cutar coronavirus bayan China ta taimaka ma ƙasar da magungunan rigakafin. Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga 'yan majalisar ƙasar da su ɓullo da tsauraran dokoki na mallakar bindiga biyo bayan buɗe wuta da wasu mutane suka yi a jihohin Georgia da Colorado. Muna kuma tafa da rahoton da ya duba irin gudunmuwar da mata baƙar fata suke takawa a fagen kasuwanci da siyasar duniya. Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin na Taskar VOA daga nan birnin Washington DC. Yau ma shirin namu na ɗauke da labarai masu faɗakarwa da kuma jan hankali. Sunana Maryam Dauda, tare da sauran abokan aiki muke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Gwamnatin jihar Borno a arewacin Najeriya tana sake buɗe makarantu a wuraren da rikicin Boko Haram ya tilasta rufe makarantun tsawon shekaru. A kwanakin baya ne gwamnati ta buɗe makaranta a yankin Bulabulin da ke Maiduguri domin yara su ci gaba da karatu. Ga Husaina Muhammad da wannan rahoton.
A lokacin da ƙungiyar Boko Haram ke ganiyarta a jihar Bornon Najeriya, Bulabulin Ngarnam da ke wajen birnin Maiduguri wuri ne da jama'a ba sa iya shiga, saboda wuri ne da ya zama matattarar mayakar Boko Haram. Sannan kuma tun daga lokacin shekarar 2013 babu wata makarantar boko da ke tsaye a wannan guri domin mayaƙan sun lalata dukkan makarantun da ke wajen. Hakan ne ya sa ɗaruruwan yara suka shafe shekaru ba sa zuwa makaranta, wanda hakan yake neman jefa rayuwar yaran cikin haɗari. Shekaru 8 bayan nan, gwamnatin jihar Bornon Najeriya tare da haɗin gwiwar asusun tallafawa ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF sun yi hoɓɓasa don ganin cewa an samar da makaranta a wannan wuri domin yaran da ke wannan guri su sami ilimi kamar sauran yara. Kaka Ali Abba sakatare ne na harkar ilimi a birnin Maiduguri.
Muna da yara a Najeriya fiye da miliyan 10 wayanda ba sa cikin makaranta. A cikin fiye da miliyan 10 wannan, a North East muna da kashi 80 yaran da ba sa cikin makaranta. A nan Borno muna da yaran da ba sa cikin makaranta suna yawo miliyan 1.200 da ɗan kai. Ya zamana dole hakki ne a kanmu mu tabbatar cewa kowane yaro ya shiga makaranta. Kamar makarantar da yau muka yi launching, gaba ɗaya makarantar ba su wuce yara 50 ba da, amma a yanzu haka a nan makarantar akwai yara fiye da 2,000 wanda suke zuwa su yi karatu. A kashin gaskiya mun ci nasara akan wannan abu, kuma za mu ci gaba da cin nasara in Allah ya yarda.
Dawo da yara makarantar nan ya zama mana dole a Borno, musamman wannan anguwa shine wajen da cibiyar Boko Haram suka zauna a nan gurin. To ya zama mana dole ne mu zo mutanen da suke wajen mu sa su makaranta a dole. Dalilin rashin sa yara makaranta din shi ya kawo mana wannan matsala, musamman a Borno. Mu muna da wannan experience, kowa ya sani, ya zama mana dole.
To ko yaya yaran da kuma iyayen yaran suka ji da samar da wannan makaranta da aka yi a gurin?
An kawo ni makaranta, an bani takarda da jaka da wannan da lula da wannan da uniform.
An bani jaka, an bani takarda, an bani biro, an bani fensir. Aka ce muna sawa mu zo makaranta.
Alhamdulillah, mun yi murna sosai kuma mun ji daɗi. Ai an ƙoƙƙona makarantu, ina ganin kusan makarantun da yake wannan ɓangaren kam ina ganin duka yawanci an ƙoƙƙona. Za ga ofis da takardu komai ma ajujuwa za ga kawai dai ya zama abu nan wanda suke nan ɗin kenan. Amma daga baya tukuna aka ɗan samu daidaito da suka zo aka yi wannan tallafin.
Husaina Muhammad, Taskar VOA daga Maiduguri a Najeriya.
Masu gwagwarmayar yaƙi da tarin fuka da ake kira TB, cutar da ke shafar huhu, sun ce annobar coronavirus ta janyo koma baya ga ci gaba da aka samu a shekarun baya wajen maganin cutar ta TB. Amma Najeriya, ɗaya daga cikin ƙasashen da cutar ta fi yawa, ta yi ƙoƙarin samun ci gaba, kamar yadda Timothy Obiezu ya ba da rahoto daga birnin tarayya Abuja.
An tabbatar wa Francis Ekong cewa ya kamu da cutar tarin fuka a asibitin koyarwa na Asokoro da ke Abuja a watan Satumbar shekarar 2013. Ya ce ya kamu da cutar ne yayin halartar jarabawar neman aiki a garinsu da ke jihar Akwa Ibom.
I suspected that I
Ina zargin ko na kamu da cutar ne daga kokon shan ruwa da wani ya amfani da shi wanda ke ɗauke da cutar. Saboda a lokacin ina yawan shan barasa daga wannan waje zuwa wannan waje.
Joint to another joint, drinking.
Iyalin Ekong sun shawarce shi da ya mallaki nashi gidan kuma ya keɓe kansa don neman magani, wanda ya ɗauki watanni kafin ya samu sauƙi.
The experience was
Yanayin cutar da na yi fama da shi shine raɗaɗin ciwo, rashin bacci da daddare, da jin zafi a ƙirjina da haƙarƙarina, ba na iya numfashi sosai.
very well.
A cewar Hukumar Lafiya ta Duniya, Najeriya tana sahu na biyu a cikin ƙasashe masu fama da cutar tarin fuka a nahiyar Afirka, kuma ta takwas a duniya baki ɗaya. Wata ƙungiyar bayar da shawarwari mai suna Stop the Tuberculosis Partnership ta ce kamuwa da magance cutar a duniya ya ragu da kashi 23 cikin 100 a shekarar da ta gabata saboda annoba. Amma rahoton da ƙungiyar ta fitar na baya-bayan nan ya nuna cewa Najeriya ta samu ƙarin ƙaruwar cutar tarin fuka ba kamar sauran ƙasashen da ke fama da matsalar ba.
The Nigerian government actually is
Gwamnatin Najeriya tana cikin 'yan kalilan ƙasashe waɗanda suka iya mayar da hankali kan cutar tarin fuka, amma mun lura cewa ba a samu raguwar masu kamuwa da cutar ba. Don haka sun yi nasarar ɗaukan matakan tsayar da ita a shekarar 2019. Duk da an ɗan samu ƙaruwar da ya kai kusan kashi 8 cikin 100 na mutanen da suka kamu da cutar.
So
Jami'ai sun ce Najeriya ta samu wannan ci gaban ne ta hanyar sanya gwajin tarin fuka a cikin shirin COVID-19 na ƙasa. Itohuwo Uko babban darakta ne a shirin shawo kan cutar tarin fuka a Najeriya.
Have some machines, diagnostic tools.
Ya ce muna da wasu mashina da kayan bincike kamar na'urarmu ta gwajin ƙwayoyin halittar mutum. A wasu cibiyoyin yanzu muna yin binciken haɗe tare da COVID-19. Don haka idan mutum ya ziyarci wannan cibiya, za a iya masa maganin tarin fuka da cutar COVID-19.
TB and then COVID-19.
A wannan watan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya karɓi tallafin shekaru 3 na miliyan 890 daga ƙasashen waje don yakar cutar kanjamau, zazzaɓin cizon sauro da tarin fuka. Jami'ai tare da haɗin gwiwar ƙawancen TB sun ce suna da ƙwarin gwiwa za a iya magance cutar tarin fuka duk da har yanzu ba a gama shawo kan cutar COVID-19 ba. Najeriya za ta ci gaba da inganta matakan gano da magance cutar tarin fuka.
Hukumomin lafiya a jamhuriyar Nijar sun ce an fara aikin allurar rigakafin coronavirus a ƙasar bayan China ta taimakawa Nijar ɗin da maganin rigakafin cutar 400,000. Ministan lafiya na ƙasar Ahmed Boto ya ce ma'aikatan lafiya na daga cikin waɗanda aka fara da su.
An dai gudanar da bikin soma allurar rigakafin cutar ta corona ne a babbar asibitin ƙwararru ta birnin Yamai da ake kira Hopital de Reference. Firaministan Nijar Brigi Rafini shi ne ya jagoranci bikin soma rigakafin, kuma shi ne ya kasance mutum na farko da aka fara yi wa allurar.
Allah ya sa jama'a su gane su san dai wanda shi ne maganin wanda babbar cuta.
Wannan zagayen na farko na allurar rigakafin cutar ta corona zai shafi wasu ɓangarori ne na al'ummar Nijar da suka hada da jami'an kiwon lafiya da jami'an tsaro da masu fama da wasu cututtuka irin su hawan jini da cutar suga da 'yan gudun hijira da dai sauransu. Zai kuma shafi kimanin mutane 200,000 ne.
To masha Allah, yau da mutane sun zo, alhamdulillah. Kuma duk wanda ya zo ya ba da haɗin kai, an yi mishi vaccination in COVID, alhamdulillah.
To ko yaya tsarin rigakafin zai kasancewa a sauran yankunan Nijar?
A cikin kowace jiha za a kafa wurare waɗanda za a ga shaushawa. A nan dai cikin Niamey aka fara, akwai wuri 21 inda za a ga shaushawa. Kenan duk wanda ya kamata ya je yi ta a yanzu ga je yi ta. Kuma hallau an soma kenan, za a yi ta yi, za a yi ta yi sai an ci al'umma duka insha Allah.
A nasu ɓangare jami'an kiwon lafiya na Nijar na ci gaba da faɗakar da al'umma mahimmancin wannan rigakafin na cutar ta corona.
Tare da tabbatar da ingancinsa.
Wannan allura tabbat ne babu wa'annan shakkun da mutane suke yi bisa kan gaireta. Mun ji da yawa mutane suna ɗumumuwa, suna cewa allura ce wadda aka turo ma mutane da ƙasashen Afirka domin mutane su bar aihuwa, koko in ka yi shi zaka yin rashin lahiya, koko in ka yi shi COVID in ma za ta kama ka ta kashe ka. A'a, ba haka nan ne ba. Wannan allura allura ce wadda aka samu a cikin wasu hanyoyi wanda tabbat ne allura ce ta ƙwarai, kuma an bi cikin ma'aikata so da yawa waɗanda suke duba, su leƙa su a inji, su leƙa su a na'urori waɗanda an tabbata da wannan in an ka leƙa a gare shi, in abun akwai cuta cikin shi ana ganin shi.
A dai ranar 19 ga watan Maris na shekarar 2020 ne cutar ta corona ta fara bayyana a jamhuriyar Nijar, inda kawo yanzu mutane kusan 5,000 ne suka kamu da wannan cutar, fiye da 4,000 kuma suka samu waraka. Kana cutar ta yi sanadiyar mutuwar mutane kusan 200. Yusuf Abdullahi, Taskar VOA, daga Yamai, jamhuriyar Nijar.
To masu kallo, a ci gaba da kasancewa tare da shirin Taskar VOA, shirin da ke kawo muku rahotanni daga wurare daban-daban.
Shekara ɗaya kenan da barkewa annobar coronavirus, cutar da ta kashe dubun dubatan mutane a faɗin duniya ta kuma kassara harkoki. Duk da yake an samu allurar rigakafin cutar, har yanzu da sauran jan aiki.
Ni ban yarda da wannan rigakafin ba. Saboda ita corona ma kanta ni ban yarda da ita ba.
Sashen Hausa na Muryar Amurka ya gayyato ƙwararru daga ƙasashe daban-daban domin warware abubuwan da suka shige muku duhu a game da annobar da kuma rigakafin a cikin shirin Taskar VOA na musamman. Ku kasance da tashoshin talabijin da ke nuna shirye-shiryen Muryar Amurka a yankunan ku domin ganin wannan shiri ranar Juma'a 9 ga watan Afrilu da kuma Juma'a 16 ga watan Afrilu. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
Da fatan kuna jin daɗin kallon shirin namu. A wani yunƙuri na taimakawa masu sana'ar kifi a Nijar, wata ƙungiya mai zaman kanta da ke samun tallafi daga gwamnatin Nijar da kuma Bankin Musulunci ta shiryawa masunta taron bayar da horo a jihohin Tawa da Maraɗi da Tillaberi a garin Birnin Konni. Haruna Mamman Bako na ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Jihohi guda uku ne da suka hada da Difa, Tawa da Tilaberi na jamhuriyar Nijar suka haɗe a garin Birnin Konni domin gudanar da taro wa masunta kifi na waɗannan jihohin don su bunƙasa nasu ayyukan tare da kulawa da iyalansu.
Makasudin wannan taro shine wannan project namu yana, kamar yadda na ce, yana nema ya bunƙasa tattalin arzikin karkara, kamar yadda wannan politique générale tamu da ake cewa 'yan Nijar ce da 'yan Nijar da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, shugaban ƙasa Isuhu Muhammadu ya aiwata a nan Nijar. Kenan muka diba muka gani menene za a iyawa kan wannan fanni na kamun kihi, saboda kamun kihin nan yana da tasiri ƙwarai. Yana da kwai mutane, ɗimbin mutane masu kamun kihi, kuma shi kanshi kihin kowa ya sani abinci ne mai gina jiki, mai amfani da yawa.
Wata ƙungiya ce mai suna Priya da ke samun tallafi daga gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Nijar da Bankin Islamiyya ne ke shirya wannan taron a garin Birnin Konni. Ayyukan ƙungiyar za su shafuwar masumta kifi da adadin su zai zarce sama da mutane 300,000 a cikin waɗannan jihohin uku.
In suka samu wannan horo, mun gurinmu da su abin da suka koya tukun su aiwata shi, kuma su zaɓaɓɓu ne daga cikin al'ummominsu. Kenan in suka koma gida za su tattara mutane duka, in ka diba wanda suka zo, wanda suka bayyana kansu jagorori ne na jama'a ko kuma wa'insu daga cikin masu aikin aka ɗauko su aka kasu. Kenan wannan horo da za a musu, in sun koma gida za su tattara su ma mutanensu wanda suka samu wannan kaya kuma wanda su samu wannan kaya ba, su ma su ba su wannan horo da suka amsa. Shine muke jira da su.
Insha Allah.
Shi dai wannan ƙungiyar ta Priya tana da aniyar taɓin iyalai 681,816 a fannoni daban-daban na rayuwa da zumar kuɓutar da sama da mutane miliyan 3 a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar daga tarkon yunwa a kowane lokaci. Haruna Mamman Bako na Birnin Konni, taskar VOA daga Birnin Konni a jamhuriyar Nijar.
Shugaban Amurka Joe Biden ya yi kira ga 'yan majalisar tarayyar ƙasar da su amince da tsauraran dokoki akan mallakar bindigogi, biyo bayan wasu munanan hare-haren harbin kan mai uwa da wabi da aka yi a jihohin Georgia da Colorado. Ga rahoton Patsy Widakuswara.
Biyo bayan buɗe wuta da wani ya yi a wani babban kanti a Boulder na Colorado, kwanaki kaɗan bayan hallaka mutane a shaguna uku a Atlanta na Georgia, an sake saukar da tutoci a fadar White House don karrama waɗanda abin ya ritsa da su. A ranar Talata, Shugaba Joe Biden ya buƙaci Majalisar Dokoki da ta hanzarta ɗaukan matakin tsaurara dokokin mallakar bindiga waɗanda suke da sauƙi saɓanin na wasu ƙasashen duniya.
We can ban assault weapons and high-capacity magazines in this country once again.
Za mu iya sake haramta amfani da manyan bindigogi a wannan ƙasa tamu. Dokar haramta mallakar manyan bindigogi da aka kafa a 1994 ta gama aiki a 2004, kuma ba a sabunta ta ba saboda adawa daga 'yan jam'iyyar Republican. Har yanzu majalisa a rabe take a kan lamarin, kamar yadda aka gani a zaman Majalisar Dattawan ranar Talata. Abin da yake faruwa a wannan kwamiti bayan kowane lokaci idan aka yi kisa shine 'yan Democrat suna ƙoƙarin karɓe bindigogi daga hannun 'yan ƙasa masu bin doka da oda, saboda wannan shine burinsu. Sai dai Biden ya yi kira ga Majalisar Dattawan da ta amince da ƙudurorin faɗaɗa bincike ga waɗanda suka mallaki bindiga waɗanda Majalisar Wakilai ta amince da su kwanan nan.
Expanded background checks, extreme risk laws to prevent suicides, mass shootings, and hate crimes,
Faɗaɗa bincike akan waɗanda suka mallaki bindiga da dokokin kare kashe kai da buɗe wuta kan jama'a da kare waɗanda ake cin zarafinsu a gidaje, ɗaukan waɗannan matakai ba wai abu ne da ya wuce wuri ba.
protecting domestic violence victims, and safe storage standards. These kinds of measures are within our reach.
Yayin da Biden ke ci gaba da kamfe ɗin kawo ƙarshen matsalar kashe-kashe da bindiga, wani abu da ba a sani ba shi ne wane irin dagewa zai yi, ganin cewa akwai manyan abubuwa a gaban shi da suka haɗa da batun shige da fice. A baya dai shugabannin ƙasa 'yan Democrat sun yi ƙoƙari, amma haƙarsu ba ta cimma ruwa ba, ciki har da Barack Obama. Bayan buɗe wuta da wani ya yi a wata makaranta da ya kashe mutum 27 a 2012, ciki har da yara 20. 'Yancin mallakar bindiga abu ne da kundin tsarin mulkin Amurka ya tanadar, saboda masu rajin kare haƙƙin mallakar bindiga an kasa amincewa da sauye-sauye na tsaurara dokokin.
If anything was going to make it through, I think it would be requiring universal background checks for the transfer of firearms, closing loopholes that are based on the internet or other kinds of loopholes that exist in the current background check system.
Idan akwai wani abu da zai iya sawa ya wuce, ina ganin hakan zai buƙaci a yi bincike na mallakar bindigar da rufe ƙofofin da ake da su ta intanet ko wasu hanyoyi da ake da su na tsarin yin binciken. Amurkawa dai sun mallaki aƙalla kashi 45 na ɗaukacin makaman da ke hannun fararen hula a duniya, inda ƙididdiga ta nuna bindiga 120 ake samu a hannun mutum 100. Haka zalika ƙasar ita take da yawan waɗanda suke mutuwa sanadiyyar harbin bindiga, inda kusan mutum 40,000 suka mutu a 2019, a cewar Cibiyar Kare Yaɗuwar Cututtuka ta Amurka CDC.
Har yanzu ƙwararru na ƙoƙarin gano yadda ake coronavirus ke shafar jikin bil'adama, kuma me yasa cutar ke da muni. Wani bincike da aka yi a wani ƙaramin asibiti a Cleveland ya nuna cewa rabin waɗanda aka yi wa waɗannan tambayoyin ba su san COVID-19 za ta iya shafar zuciyarsu ba, kuma kusan kashi 70 cikin 100 ba su san cewa hawan jini shi ma yana ƙara haɗarin matsalar zuciyar ba idan mutum ya kamu da cutar. Ga rahoton Carol Pearson.
Abu ɗaya da likitocin zuciya suka sani ya zuwa yanzu shine mutane da ke da matsalolin zuciya suna cikin haɗari sosai idan suka kamu da COVID-19. Mutane da yawa ba su san wannan ba.
Many people know that it affects.
Mutane da yawa sun san yana shafar huhu, amma kuma yana iya shafar zuciya. Bubbuguwar da zuciya ke yi da hanyoyin daskarewar jini, duk wannan na iya jefa mutum cikin haɗarin gaske na samun matsaloli na zuciya. Annobar COVID-19 na iya nakasa lafiyar zuciya ko da mutane ba sa nuna wata alama.
We see patients who have likely had viral
Muna ganin marasa lafiya waɗanda watakila sun kamu da ƙwayar cutar da ba su ma sani ba, kuma duk da haka suna nuna alamu na rashin aikin zuciya na watanni ko shekaru daga baya.
Don haka za a iya samun sakamako na dogon lokaci ga waɗanda COVID-19 ya shafa. Dr. Anderson ya ce, wannan gaskiya ne har ma ga wasu da suke da lafiyar zuciya kafin kamuwa da coronavirus. Matsalar damuwa kuwa tana taka rawa, in ji Dr. Kapadia.
People who have
Mutane da ke saurin jin tsoro, mutane da suke da fushi, an nuna cewar duk waɗannan na iya haifar da daskarewar jini, kuma zai iya haifar da bugun zuciya.
fear, people who have anger. It has been shown that both of these can lead to blood clotting mechanisms and can cause heart attacks.
Wasu daga cikin matsalolin zuciya da likitoci ke gani na iya canzawa, amma wasu ba haka ba ne, kuma yana iya kaiwa ga mutuwa. A cibiyar kimiyyar lafiya ta Jami'ar Texas da ke San Antonio, masu bincike suna gwajin maganin rigakafi da magani don ciwon siga. Suna son ganin idan waɗannan magungunan za su iya hana lalacewar zuciya ga marasa lafiya da suka kamu da COVID-19. Magungunan rigakafin suna yaƙi da cututtukan ƙwayoyin cuta, ba sa aiki akan ƙwayoyin cutar annoba kamar COVID-19. Akwai ƙananan abubuwa da ake kira mitochondria. Mitochondria tana samar da makamashi mai guba kuma yana tura yawancin ayyukan jikinmu game da bugun zuciya. Masana kimiyya sun yi imani cewar mitochondria ta samo asali ne daga wani nau'in ƙwayar cuta. Don haka maganin rigakafi na iya kare su daga ƙwayar cutar, kuma mitochondria zai kare zuciya. Masu bincike suna fatan fara gwaji a kan mutane da suka warke daga ƙwayar cutar. Don haka likitoci za su iya gani idan zukatan waɗanda aka yi gwaji a kansu na ci gaba da aiki sosai bayan sun warke daga COVID-19.
To yanzu kuma ga wannan saƙon.
Shekara ɗaya kenan da barkewa annobar coronavirus, cutar da ta kashe dubun dubatan mutane a faɗin duniya ta kuma kassara harkoki. Duk da yake an samu allurar rigakafin cutar, har yanzu da sauran jan aiki.
Ni ban yarda da wannan rigakafin ba. Saboda ita corona ma kanta ni ban yarda da ita ba.
Sashen Hausa na Muryar Amurka ya gayyato ƙwararru daga ƙasashe daban-daban domin warware abubuwan da suka shige muku duhu a game da annobar da kuma rigakafin a cikin shirin Taskar VOA na musamman. Ku kasance da tashoshin talabijin da ke nuna shirye-shiryen Muryar Amurka a yankunan ku domin ganin wannan shiri ranar Juma'a 9 ga watan Afrilu da kuma Juma'a 16 ga watan Afrilu. Muryar Amurka, duniya a tafin hannunku.
To madalla. Kama daga zama sabuwar shugabar ƙasa a Afirka zuwa ga samun mukami na biyu mafi girma a Amurka zuwa zama shugabar ƙungiyar cinikayya ta duniya, mata baƙar fata na taka rawar gani a fannoni daban-daban. Maryamu Jalo ta haɗa mana rahoto akan tarihin rawar da mata suka taka a baya, suke kuma kan takawa yayin da aka yi bikin ranar mata ta duniya a watan Maris.
Shekara ce da mata baƙaƙen fata ke kafa tarihi. A ranar 19 ga watan Maris, mataimakiyar shugabar ƙasar Tanzania, Samia Suluhu Hassan, ta zama shugabar ƙasa mace ta farko bayan mutuwan Shugaba Magufuli, wanda wa'adin mulkinsa zai ƙare a ƙarshen shekara ta 2025. Wasu 'yan ƙasar sun ce suna da kyakkyawar fata. Ina matuƙan farin ciki da muka samu mace shugabar ƙasa. Za ta taimaka wajen tallafa mana a harkokin kasuwancinmu, musamman masu sana'o'i domin su haɓaka. A 'yan shekarun nan wasu mata 'yan Afirka sun samu manyan muƙamai.
As of now, Africa has had 22 women
Kawo yanzu an samu mata 22 da suke riƙe da muƙaman shugaban ƙasa a Afirka, ma'ana shugaban ƙasa ko firaminista, walau na riƙon ƙwarya ko kuma waɗanda aka zaɓa a wasu ƙasashen Afirka 15.
heads of state or heads of government, meaning presidents or prime ministers, whether it's interim or acting or fully elected, and coming from 15 African countries.
Waɗannan sun haɗa da tsohuwar shugabar Liberia Ellen Johnson Sirleaf da Joyce Banda ta Malawi da Sahle-Work Zewde ta Ethiopia, sai kuma Catherine Samba Panza ta Jamhuriyar Tsakiyar Afirka da sauransu. Senegal ta taɓa samun mata biyu a muƙamin Firaminista, Sai kuma wasu ƙasashen Afirka da suka taɓa samun mataimakan shugaban ƙasa mata kamar Zambia da Tanzania. Ita ma tsohuwar ministan kuɗi ta Najeriya Ngozi Okonjo-Iweala ta kafa tarihi a wannan shekarar ta 2021.
I'm very proud to be the first African.
A ranar 1 ga watan Maris ta zama mace ta farko kuma baƙar fata 'yar Afirka da ta fara samun mukamin Darakta Janar na Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya, wato WTO. Okonjo-Iweala ta ce tana mai alfahari da tarihin da ta kafa, sannan kuma tana shirin cimma burin aikin da ke gabanta.
I want to make sure that people remember my continent producing the first leader of the WTO that made a difference.
Ina so mutane su tuna da nahiyata da cewa ta fitar da mace ta farko da ta zama shugabar Ƙungiyar Cinikayya ta Duniya. Wata 'yan Najeriya, Nkoyo Toyo, tsohuwar 'yar majalisa kuma tsohuwar jakadiyar ƙasar Habasha da kuma Tarayyar Afirka, ta ce mukamin Okonjo-Iweala yana aika saƙo mai ƙarfi.
When you start opening up the room,
Idan ka fara buɗe ƙofa ga mata a dama da su, kana kuma buɗe hanya ne ga sauran al'umma waɗanda ba a tafiya da su a cikin al'amura. Idan ana maganar tunani mai a'ala game da yadda jari hujja da kuma tsare-tsaren duniya suka makance da biyan buƙatun wani ɓangare banda wasu, wannan wani babban matakin ci gaba ne.
Huge step forward.
Sannan a farkon shekarar nan an sake kafa wani tarihi a Amurka.
I, Kamala Devi Harris, do solemnly swear.
A watan Janairu, Kamala Harris ta zama mace ta farko baƙar fata da ta zama mataimakiyar shugaban ƙasar Amurka, mukami na biyu mafi girma a ƙasar. Ta yi karatu a Jami'ar Howard da ke Washington, inda Muhammad Saliu Kamara yake jagorantar sashen nazarin al'amuran Afirka.
America has finally reached this level where the Vice President of the United States is a black woman.
A ƙarshe dai Amurka ta kai matsayin da mataimakiyar shugaban ƙasar mace ce baƙar fata, mace baƙar fata wacce ta nuna ta cancanta ba saboda kawai don ita baƙar fata ba ce ko mace ba.
And a black woman who has also proven herself that I'm not here just because I'm black. I'm not here just because I'm a woman.
Ta buga da sauran 'yan takarar shugaban ƙasa masu kyau, wanda hakan ya sa ta cancanci aka zaɓe ta a matsayin abokiyar takarar ɗan takarar da jam'iyyar Democrat ta tsayar.
I don't mean by just, in a demeaning way, but it is to say, she ran for president with a good stage of candidates.
Mahaifiyar Harris 'yar asalin Indiya ce, mahaifinta kuma ɗan Jamaica.
It goes beyond African American, it goes into Asian American, it goes into Caribbean American.
Wannan ya zarta batun baƙar fatar Amurka, amma ya haɗa har da Asiya da Karibiya.
I believe Vice President Kamala Harris represents the true Pan-African and global African identity.
Na yi amanna cewa mataimakiyar shugaban ƙasa tana wakiltar masu kishin Afirka na zahiri da kuma baƙaƙen Afirka na duniya baki ɗaya.
It opens not just a door, but a gate for Black women, black girls, but also Asian women and Asian girls.
An buɗe ƙofa ne ga mata baƙaƙe da matan Asiya. Amma Kamara ya ce akwai ƙalubale da ya rage yayin da wasu ƙasashe suke naɗa mata manyan mukamai amma ba su da ƙarfin ikon mulki.
To masu kallo, a nan kuma za mu dasa aya a shirinmu na wannan makon, sai kuma sati mai zuwa idan Allah ya kai mu. Za ku gama ɗauke da wani sabon shirin na Taskar VOA. Idan kuma ana son a sake kallon wannan shirin ko kuma na baya, sai a ziyarci shafukanmu kamar yadda suka bayyana a gaban talabijin. Godiya ta musamman ga ku masu kallon mu da kuma duk waɗanda suka taimaka wajen haɗa wannan shirin. Sunana Maryam Dauda daga nan birnin Washington DC nake cewa ku huta lafiya. Kada dai a manta, masu iya magana na cewa zaman lafiya ya fi zama ɗan sarki. Sai an jima.